Mai riƙe da kambun wasan, ƙungiyar Nigerian Customs, za ta ƙara da Adamawa Queens a rukunin mata na bugun ƙarshe na wasan cin kofin na President. Ƙungiyar Nigerian Customs ta lallasa zakaran 'yan ƙasa da shekaru 18, wato Kada Queens, da ci 2-0. Sai kuma ƙungiyar Adamawa ta samu nasara kan ƙungiyar jami'an fararen kaya da ci 2-0, duka a wasan na kusa da ƙarshe. A wani wasan kuma, Pro United ta samu kanta a wasan 'yan ƙasa da shekaru 18 na mata, inda ta lallasa Kada Princess da ci 2-1. A wasan bugun na kusa da ƙarshe kuwa, Rubicon ta girgiza Nile University. Haka kuma ƙungiyar Kada Kings, Omega International, Nigerian Custom da Nigerian Immigration sun cancanci zuwa wasan na kusa da ƙarshe a ɓangaren maza. Ita kuwa mai riƙon kambu, wato Kada Kings, ta yi nasara ne kan mai binta, wato ƙungiyar jami'an fararen kaya, da ci 2-0.
Kowace shekara, wajen shekara 4 ko 5 yanzu muna ta yin ta a nan Kaduna, kuma yau aka fara ta, kuma za mu nemi 'yan ƙwallo da za su je Ghana saboda Nigeria a watan 3. Kuma da ikon Allah muna ganin cewa komai za ta yawaita a nufin Allah.
A wani ɓangaren kuma, an buƙaci mambobin ƙungiyar tseren keke da su himmatu wajen inganta wasan. Shugaban ƙungiyar a nan Kaduna, Sunday Omotayo Adele, ya buƙaci haka a lokacin da yake ƙaddamar da mambobin ƙungiyar a nan Kaduna. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka ta bayyana wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya canjin da aka samu na ranar da za a buga wasa tsakanin ƙungiyar Super Eagles da Black Stars na Ghana. Wasan na farko da aka shirya a ranar 24 ga watan uku, yanzu za a buga shi a ranar 25 ga watan na uku da ƙarfe 7:30 na yamma agogon Ghana, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya. Wasa na biyu kuma da aka shirya za a buga ranar 27, yanzu za a buga shi a filin wasa na Moshood Abiola ranar 29 da ƙarfe 6 na yamma. Haka kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka, CAF, ta zaɓi 'yar jamhuriyar Nijar Zuwaira Soli a matsayin wacce za ta hura wasan ƙarshe na ƙwallon mata na cancantar shiga wasan cin kofin ƙasashen Afirka tsakanin Cote d'Ivoire da Super Falcons ta Najeriya a birnin Abidjan. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.